Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba, kashi na 12. Suna isa asibiti mafi kusa aka karɓe ta da gaggawa domin ba ta agaji. Zuwa lokacin tuni ta gama ficewa daga hayyacinta saboda ta zubar da jini sosai. Bayan kammala gwaje-gwajen likitoci, sakamako ya nuna cewa ba ɓari ta yi ba. Ta samu wannan matsala ne dalilin yin amfani da robar hana ɗaukan ciki da alluran da ta yi. Saboda haka ko za ta dawo normal sai ta kwashi wani lokaci mai ɗan tsayi. Amma idan an yi sa'a tana shan magunguna yadda ya kamata, komai zai dawo daidai. Sai dai fa ba za ta iya ɗaukar ciki ba kwata-kwata, ballantana a je ga zancen haihuwa. Abubuwan da ta yi amfani da su sun kawo mata miskila. Salis ya shiga damuwa bayan da ya ji cewa ba zai iya samun magaji ba. Kenan bayan ya zama biloniya ba zai samu magaji ba kamar yadda ya fata? Take wata zuciya ta fara zugo shi, tana haska masa tunanin ƙarin aure bayan burinsa ya gama cika. Wataƙila ma ya ɗauko habibiyarsa da yake mai taros. Ya wani murmushi da duk ƙwaƙwar mutum bai isa ya gano na menene ba. Ya kaɗa kai ya fice daga ofishin likitan zuwa famasi domin har haɗo kan magungunan da aka rubuta masa. Bayan kwana 2 aka sallame ta daga asibiti tare da ɗora ta akan magani suka koma gida. Wannan al'amari da ya faru ya hargitsa lissafin Nu'aima. Ganin take idan ta yi wasa tana ji tana gani damar da ta zo mata za ta kubce mata. Daga kwance akan kujera ta miƙa hannu ta janyo wayarta da tun lokacin da aka kwantar da ita a asibiti bata bi ta kanta ba sai yanzu nan da suka dawo gida. Ficewarsa kenan bayan ya ɗan huce gajiyar jigilar asibitin. Sararin da ta samu ne ya bata damar duba wayarta tana ɗan ciccije baki domin har a lokacin da sauran raɗaɗi a tare da ita. Ta tarar da miss call kusan guda 20 da saƙunan text aƙalla 5. Bata ma bi ta kan manhajojin sada zumuntarta ba. Ta buɗe call log, a nan ta ga baƙin lambobi biyu sun kira ta. Sai kuma kiran da ta rasa na MD, wanda kuma duk shi ne ya fi jan hankalinta. Har za ta mayar da kiran, sai ta tuna ta tsinkayo saƙon shi, don haka ta yi hanzarin faɗawa ciki tana karantawa kamar haka. Babe, ina kika shiga ne 2 days? Duk kin ɗaga min hankali, sai kira nake ba a ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai aka rufe wayar gaba ɗaya, hankalina ya tashi matuƙa. Please, what is going on? Wannan saƙon da ta gani ya ƙayatar da ita, kuma ya saka ta ƙara jin wannan sabon al'amarin da take ji game da shi a ranta yana ƙara girmama. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗan, insha Allah sai na mallake ka son alhajina. Daga nan ta danna masa kira. Bayan sun kammala wayar, ya yi mata alƙawarin turo magabatansa su zauna da yayanta a gama yanke magana lokacin aure, sannan ya datse kiran. A ɓangaren MD kuwa, bayan ya ajiye wayar, ya shiga jujjuya kujerar da yake kai a zaune cikin nishaɗi. Ji yake kamar ya fi kowane ɗa namiji sa'a a rayuwa. Irin wannan katari na samun iya halitta a ɓagas ba ƙaramar nasara ba ce. Lokaci ya yi da burin siyasa ta zai shaƙi iskar ‘yanci, sannan ya numfashi da kyau. Ya faɗa a ransa yana miƙewa tsaye sannan ya ce, lokaci ya yi da za ka sake mini mara na fitsari alhajina. Da a ce haƙorin haya na iya tauna ice, da tuni na wuce wannan babin. Ya ƙarashe yana rage murya sosai, sannan ya miƙe ya fice daga ofishin. Ya zan yi da wannan al'amari da yake tunkaro ni? Wa zan fuskanta na tona masa sirrin zuciyata? Ta ya za a yarda cewa na kamu da tsantsan son abin da ba halali na ba? Ta ya za a yarda yanzu shi na fi so ba dukiyarsa ba? Duk da ita ce ta yi min jagorancin zuwa ga hakan. Wata iska mai matsakaicin zafi ta fesar daga bakinta, kafin ta miƙe zaune tana faɗar, yauwa, bari na kirawo maganin kukana. Ita kaɗai ce za ta iya bani goyon baya saboda ba abin da ba za ta iya yi ba akan kuɗi. Tana rufe baki ta shiga daddanna waya ta nemo wata lamba tare da doka mata kira. An ɗaga da wuri sai dai ƙaramin ƙaninta ne akan layi, da haka ta umarce shi da ya kai wa umman su waya. Bayan shuɗe wasu mintuna da ba su fi a ƙirga ba da yatsu, ya kawo mai wayar kayanta. Da kanta ta kira Nu'aima suka gaisa sannan ta ce, Suraj ya ce kina nema na da labari ne? Murya a sanyaye ta ce, eh umma. Sai kuma ta yi shiru. Ina jin ki nan, menene? Umma, wani sirri ne na zuciyata zan faɗa miki. Fatan ba za ki ji haushi na ba kuma za ki bani shawara. Ina jin ki yan nan. Ta amsa mata a taƙaice. Da sanyayyen murya ta ce, Salisu ne gaba ɗaya ya fice min a rai. Wani abu ya yi miki? A'a umma. To ina dalilin tsanar? Wani ne ya kutse a zuciyata, ya mamaye rabin filina. Abin da ke mata yawo a rai kenan, kamar ta furta sai kuma ta yi gum. Ke nake sauraro, ina dalilin tsanar? Ta ji muryar umman ta sake furtawa. So take ta faɗa mata abin da ke kwance a ƙasar ranta, amma tsawon idonta bai yi ƙwarin da za ta aikata hakan ba. Da haka sai kawai ta kashe wayar tana ƙoƙarin ƙarfafar da zuciyarta da ta fara raunata. Umma tana da matuƙar son kuɗi, amma kuma ita ma ɗin ba mahaukaciya ba ce da za ta goyi bayan aure akan aure. Ina, Bari na jarraba wata dabara. Zan yi nasara da yaddan mai duka. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Nu'aima kenan. Ko Fatima zan kira. Sai kuma ta shiga girgiza kai ita kaɗai tana ba wa kanta amsa. Fatima ba za ta goyi bayan wannan ɗanyen aikin ba. Duk da ita ma abokiyar cin mushe ce. Ana cewa ko ba a ɓoye wa abokin cin mushe wuƙa. Sai dai wannan mushen ba kalar wanda ta saba ci ba ne. Haka ma sanar da ita tamkar na daɓa ciki na wuƙa ne, na koma gefe ina kirari. Tsaki ta ja tare da gyara zamanta tana tuƙe hular kanta a daidai lokacin da take kallon shigowar kiran mahaifiyarta, sai dai ko kaɗan bata ji za ta iya ɗagawa ba. To idan ma ta ɗaga, me za ta faɗa mata? Wannan dalilin ne yana ta ɗaukar wayar sam. A maimakon hakan ma sai ta ci gaba da zancen zucinta. Ba wannan ba ne abu na farko da ya kamata na fara yi. Maganin matsalata, wa zai aure ni da jinin istihara a tare da ni? Bari na fara kawar da wannan matsalar kafin tunanin wata. Sai a lokacin ma ta tuna da cewa MD ya yi alƙawarin zai zo duba lafiyarta a ranar. Wayar ta ɗaga ta kira Salis. Ba don mata son ko bata faɗa masa ba, munafukan unguwa za su kai masa gulma ba, da ba za ta sanar da shi ba. Gudun kada ya sa ido a abin jinyar da za ta samu. Waya yana ta sakewa yin fira da abin begen zuciyarta. Bayan ta sanar masa ne, ta tashi ta ƙwarara jikinta ta shiga aikin tsaftace gidan. Da ta kammala gyara ko ina, ta ƙudiri aniyar shiga madafa domin samo wa baƙonsa abin taɓawa. Daidai lokacin Salisu ya kutso kai gidan da fara'arsa. Ya karɓe ledar fulawan da ke hannunta yana faɗa, "Wai me zaki yi? Ko kin manta baki da lafiya ne?" Ya ƙara shi zance yana tsare ta da ido. Baki a sake ta kalle shi, ba tare da ta matsa daga ƙofar kicin ɗin ba ta ce, "Snack zan ɗan yi wa baƙo mana, ko kana ganin bai cancanta ba ne?" Bai kalle ta ba sai ɗan saka hannu da ya tura ta gefe ɗaya, ya shige kicin ɗin yana faɗar, "Cancanta kai, kin manta shi babban mutum ne? So samu ma mu nemo masa a manyan shaguna kayan maƙulashi haka. Amma bari ni zan soya masa ko ma me. Kar ki wahalar mini da kanki. Je ki wanka, lokaci na ƙurewa." Baki a ɗan sake ta kalle shi, sannan ta ɗaga kai ta kalli agogon bangon da ke sarƙafa a kusurwar da take fuskanta. Ba tare da ta mai da dubanta a gare shi ba ta ce, "Ko yanzu fa da sauran awa 1.5 kafin lokacin ƙarasowar shi yayi. Na san halin shirin ku na mata da cin lokaci. Barin make da zaki ɓata mintuna 20 wurin zaɓar kayan sakawa kawai, ba a zancen kwalliya da kike iya shafe sama da minti 30 a gaban madubi. Idan kika tattara mintuna za ki ga sauran daƙiƙu kaɗan ne za su rage wa lokacin. Hanzarta please." Ya faɗa yana ɗan tura ta da hannunsa. Har ta fara tafiya cike da mamakin zumuɗi irin nasa. Da dalilin yin hakan ta jiyo muryarsa yana faɗan, "Me yafi sauƙin sarrafawa ne? Vanilla cake kawai za ka yi masa. Tunda ga NEPA kuma oven ɗin ƙalau take. Na tabbatar da ƙwarewarka a wannan ɓangaren. Idan na fito, na soya masa sauran frozen samosa da ta rage mini a fridge, sai lemon juice da za ka karɓo mana nan shagon ɗan liti. Wannan aiken mintuna 2 ma ya wadatar, ka fara gama aikin tukunna." Da gama furtawa, ta juya ta shiga ɗakinsa a maimakon ta nufi nata. Girgiza kai kawai da ya ga inda ta shige, sarai ya san neman magana ne yasa za ta shiga nan domin ta wanke masa sabon sabulunsa mai tsada da ya saya shekaran jiya. Ba wai idan ba ta da sabulun gyaran fata ba, so take su yi hayaniya domin tana sanin shi baya son ya ajiye abinci ta taɓa masa bayan kai ma kana da shi. Wani busasshen murmushi mai haɗe da dariya ya a ransa ya ce, "Dila sarkin dabara, wato na yi hayaniya ki samu damar yin rubda ciki da kuɗin da za a kawo. To na ƙi wayan." A bayyane kuma ya ce, "Ai kifi na ganin ka mai jar koma." Ya yi dariya, daga haka kuma ya ƙarasa cikin madafar ba tare da ya sake kula ta ba. Ya fara kicin ya haɗa butter ɗin kek ɗin, yana ‘yan waƙe-waƙensu na soyayya murya ƙasa-ƙasa. Bayan awa 1.5, a tsaye a ƙofar gida, Salis ne tare da MD suna gaisawa. Lokaci ɗaya kuma idonsa na kan sabuwar motar da MD ke tafe da ita, wanda ya lura sam ba ɗaya ba ce da wacce ya gani a ranar farko, ko a kala ma da bambanci ballantana kuma tsadar. "Wata rana na san wannan motar za ta iya zama mallaki na." Ya faɗa a zuciyarsa yana murmusawa cike da yi wa kai fata, sannan ya sake cewa, "Allah da ya kai damo ga harawa." A wannan karan bai yi fargaba ba, cewa saɗar ƙarshe ta kalaminsa a fili ya yi ta ba a zuci ba, sai da ya ji MD ya ce, "Me ka ce?" A ɗan dabirce sosa dogon hancinsa yana faɗa, "Ba fa komai ranka ya daɗe, mu shiga daga ciki." Ɗagowar da zai yi haka karab idanuwansa ya faɗa cikin na yaya maƙwabcinsu da gidajensu ke fuskantar juna. Aiko ya murtuke fuska mur tare da aikawa yaya saƙon harara da ta sa ba shirya janye nasa idanu yana ɗan sosa ƙeya. Ya ja dogon tsaki a ɗan fusace ce, "Munafiki kawai masu zuwa lahira da ƙoƙo." Busasshen murmushi MD bayan ya ga inda idanuwan Salis ke kalla kuma ya ji furucin da ya ce da shi. "A yi haƙuri Malam Salim, wasu mutanen haka rayuwarsu take, idan ba su yi tsibiri ba ba sa samun sukuni." "Ai ba komai, bismillah." Ya mai masa a daidai lokacin da ya tura ƙofar gidan ta buɗe.
A hankali MD ya taka ya shige, shi ma Salis ya shige, bayan ya ƙara makawa Yaya harara, wanda har a lokacin bai daina kallon su ba. Shigarsu ya yi daidai da lokacin da Nu'aima ta taka kujera tana ƙoƙarin ciro ƙaton enlargement na hotonsu na aure ita da Salis, wanda yake ɗauke da sunayensu da date na auren, irin da wanda ake yi wa amare na taya murnar aure. Shaf ta manta da wanzuwar hoton a falon sai bayan ficewar mijinta domin shigo da baƙon ta tuna. Karab idanun MD suka faɗa kan hoton a daidai lokacin da take ƙoƙarin sauko da shi. Shi ko Salis yake rangaɗa sallama tsabar rawar jiki, hoton suɓucewa ya daga hannunta ya faɗo ƙasa a kife. A take gilas ɗin ya tarwatse raga-raga. Jiki na ɓari ta yi saurin saka hannunta za ta ɗauke shi daga gun. Cikin rashin sa'a fasassun gilasin suka shige mata cikin babban yatsa. Ba shiri ta tafka ihu yayin da suka nufo ta su biyu suna jajanta mata tare da ƙoƙarin duba lafiyarta. Ganin haka ya sa a hanzarce ta ƙarasa ɗauke hoton ta nufi uwar ɗakinta ta maido ƙofa ta rufe. Kallon zargi MD ya bi ta da shi kafin ya kalli Salis da damuwa a fuskar shi ya ce, "Yayanmu, ka bi ta ciki mana ka duba lafiyarta, kamar fa ta kiɗime." Ba musu Salis ya bi bayan ta zuwa cikin ɗakin. A daidai lokacin da MD ya zauna yana ƙarewa falon kallo, kafin daga bisani ya maida duban shi ga ƙofar ɗakin. Shi dai zuba ido ya tare da kasa kunne ko zai ji motsin yaran gidan, ko kuma matar gidan ta fito domin gyara ɓarnar da aka yi. Sai dai shu kamar an shuka dusa. Ba wani motsi sai nasu su biyun da suka shigo ciki da muryarsu da yake jiyowa ƙasa-ƙasa wanda baya fahimtar me ake cewa. Abin ya matuƙar ɗaure masa kai, sai dai bai kawo komai a ransa ba. Yana nan zaune bayan wasu daƙiƙu sai ga fitowarsu daga ɗakin su biyu a tare. Bayyanarsu a falon ya saka ya sauya fuskarsa shimfiɗa daga mamaki zuwa walwalar da ya gayyato ƙarfi da yaji. Fuskarta ɗauke da murmushi ta iso gare shi tana kwarkwasa. Ta sha ado cikin wata fitinanniyar abaya baƙa mai hula kamar alkyabba. Ta ji adon stone masu walwale bayan ta saka riga da wando farare a ciki. Kasancewar riga da wandon suna da zanen taurari jajaye da aka yi wa adon dutse mai ƙyalli, sai ta saka jar hula mai kyau da tsada a kanta. Dama can ga ta gwanin ado, irin musulmin kyan da ta yi ya sa MD ya shagala da kallon kyakkyawar fuskarta. Yana zuba nashi tsadadden murmushin. A daidai lokacin ne Salisu ya ji wani irin abu da yakan ji makamancinsa a duk lokacin da ya ga matar tasa na irin hakan da wani. Kafin ya san abin ya tsinkayo muryarta a kusa da Alhaji tana furta masa, "Sannu da zuwa ranka ya daɗe, mallakin zuciyata." Har sauran yin ƙasa da kai MD ya yi, duk da cewa ya girmi yayin nata nesa kuma ba wannan ne karon farko da ya ji irin kalaman a bakin wata mace ba. Amma sai ya rasa dalilin da ya saka ya ji bargon kunyar Salim ɗin ya lulluɓe shi. Shi kuwa Salis jiya kamar ya wanke ta da mari. Saukar furucin nata a kunnensa kuwa daidai yake da saukar aradu. A ransa ya ce, "Lallai matan nan bata san daraja ba, idonta ya buɗe da yawa a gabana ma." Sai dai a zahiri bai iya cewa komai ba. Sai wata uwa harara da ya maka mata, wacce ta saka ba shiri ta sinne kai ƙasa tana ƙyafta ido, tare da wasa da bandejin da ke ɗaure a yatsanta manuni. A duk lokacin da mijin nata ya mata irin wannan hararar, takan ji cikinta ya ɗora ruwa. Duk da cewa ta raina shi, amma a duk ranar da ya sha mur, tana shiga taitayinta, domin ta san ruwa ba sa'an kwando ba ne. A ƙufle, Salisu ya bar falon ba tare da ya tamka kowa a cikinsu ba. Har sai da hakan ya sa MD ya zargi wani abu a ransa da bai san meye ba, kawai da yana jin kamar wani abu yana gudana ba daidai ba. Ita kuwa Gimbiyar sai da ta ji ƙarar rufe ƙofa sannan ta dawo cikin nutsuwarta, ta fara gaishe da MD. Shi kuwa gogon bayan ya fice kamar zai bar gidan, sai kwaɗayi zuciyarsa ta yi masa huɗu ba da ya laɓe ya ga nawa za ta karɓa, gudun kada ta yi masa almundahana. Kai, wannan mutumi. A can ƙofar gida, bayan shigewar MD da Salis, Biliya ya ƙaraso ƙofar gidan da babur ɗinsa yana ƙarewa gidan kallo, tare da karanta lambar gidan, sannan ya ɗan ja da baya sosai, ya ɗauki hoton gidan ta yadda har hoton motar MD da ke ajiye a gun za ta fito da kyau. Daidai lokacin da ya doka wata namba kira, Yahaya ya buɗe ƙyauren gidansa da yake ta leƙowa daga ciki, ya fito a hanzarce ya nufi wurin Biliya. A take ya tsaya a gabansa yana ta washe haƙora kamar wani sakare. Kafin ya miƙa wa Biliyan hannun suka gaisa kana ya ce, "Ko da wani taimako da zan iya yi maka ne?" Biliya ya kalle shi da alamun mamaki a fuskarsa, gani irin duban da mutumin ke yi masa ya sa Yaya ya fahimci ƙarin bayani yake nema, don ko ya san buƙatar maje haji ba ta wuce sallah. Tun da ya ga yana dube-dube ya tabbatar da walakin sukari a miya gishiri a kunu. Jin mutumin bai tanka ba ya saka shi sake cewa, "Ina nufin ko da wata tambaya da kake so ka yi min." Gyaɗa masa kai kawai alamun eh, kamar zai wuce ba tare da ya yi magana ba, sai kuma ya dawo ya kalli Yaya ido cikin ido kafin ya ce, "Don Allah idan ba damuwa, bayanin mazauna nan gidan nake so ka bani, ko da a gajarce ne." Ya yi zancen ne yayin da yake nuna gidan da ke gabansa.
Sakaran ba ko ɗan wani tunani na cewa waye mutumin, me yake nema, mutumin kirki ne ko na banza ko ma dai informa ne? Ko ɗaya bai tsaya cewa ba, ya bace wa mutumin da bai sani ba sirrin gidan maƙwabcinsa. Murmushin cin nasara Bili ya yi, kana ya bashi hannu suka yi musabaha ya masa godiya. Ya hau abin hawansa a daidai lokacin da wayarsa ta fara rorin neman agaji. Wacce ya gama kira ce ta biyo kiran. Babu ko ɗan jinkiri ya ɗaga yana washe haƙora da faɗar: "Mutuniyata, labari mai zafi ya samu." Ta da babur ɗinsa da hannu ɗaya, ya fara tuƙa shi yana waya da hannu ɗaya. San baya son Alhaji ya fito ya tarar da shi a ƙofar gidan. Da nan zai tsaya ya gama gulmarsa kafin ya tafi. "A'a ba, da gaske?" Ya je ta kan layin tana faɗa, ya ba ta amsa da cewa, "Da gasken gaske ma, ki san wani abu?" Bai jira ta yi magana bai ce, "Ban taɓa zaton barikin Alhaji ta kai haka ba sai yau. Gaba ɗaya ya goge min haddata nake faɗa miki." Da alamun mamaki a cikin muryarta take cewa, "Me kuma ya faru?" "Ke da ki bari kawai, bariki iyawa ce. Yau na biyo sawunsa don gano miki gidan su wacce zai aura. Sai dai wani abin mamaki, wai tsoho da dakon giwa. Ita wacce yake tutiya zai aura mata aure ce ma." Ta zazzaro ido kamar wasu take gabansa sannan ta ce, "Lallai wannan shine kallo ya koma sama, shaho ya ɗauki giwa. Wai dakata ma, anya ka tabbatar wacce ka ji labarin ita ce yarinyar da ta rusa mini shiri? Kusan dai haka ne, don kuwa an tabbatar mini ba kowa a gidan sai ma'auratan. Ballantana na ce ko yarinyar gidan ce budurwar tasa. Amma dai ni na gama nawa, zan turo miki hoton gidan da adres da komai. Daga nan kuma dabara ta rage mai shiga rijiya." "Oke, ka turo min da sauri zan san abin yi." "Ba ki da matsala, ina sauka zan tura miki." Bayan ya sauka ya cika alƙawarinsa na tura mata. A lokacin Timansi tana kwance kan doguwar kujera. Adres ɗin ya shigo. Ta ƙara kallon adres ɗin da kyau, ta tashi zaune tana wani ɗan nazari. Can ta daga kai alamun haka ne ta ce, "Tabbas kuwa a unguwar ƙawata take. Bari na laluba na ga ko zan samu lambar ta a wayata." Nan ta shiga bincike wayarta domin ta jima gaban da su kira juna ko da gaisuwa ne, kuma ita tun a lokacin da suka ƙare karatu ma bata sake jin ɗuriyarta ba. Haushin share tun da ƙawarta ta yi ne yasa ita ma ta jefa ta a kwandon mantuwa. Saboda ta ji a ranta ba ta da muhimmanci a wurinta tun da har suka kammala karatu ba ta taɓa gayyatar ta zuwa gidansu ba. Sham ta lalubi waya ta auna mata kira, cikin rashin sa'a sai ta ji waya a rufe. Kawai sai bata sake kira ba. Kawai sai ta ƙudurce a ranta tun daga cikakken jawabin gidan har da hoto, za ta shirya da kanta ta je ta fara ganin yarinyar. Idan ya so idan ta shiga unguwar sai ta sake kiran ƙawar tata ta fito ta raka ta gidan. Da wannan tunanin ta ajiye waya tana kisima irin abubuwan da ya kamata ta shirya wa matar, musamman idan ta tabbatar da cewa ita ɗin matar aure ce. A can gidan Salis kuwa, MD ne ya kalli Nu'aima ya ce, "Na ji shiru zancen aurenmu, ina aka kwana? Har yanzu yayin namu bai sake cewa komai ba, kuma auren a kusa nake son shi." Su koyar da kai ta irin alamun jin kunyan nan, sai dai a zahiri ne ake iya ganin hakan. A baɗini kuma tana can tana tunanin ya za ta samu damar rabuwa da Salis domin ta aure shi, ko rayuwarta za ta ci gaba yadda take so. Jin ta yi shiru ya saka shi ɗan murmushi ya ce, "Ba kunya za ki ji ba, kamata yake motsa a yi abin nan. Bai san yadda nake ji ba idan na ganki, ji nake kamar na ɗauke ki na gudu." Wannan furucin nasa ya sa ta yi dariya da kana gani ka san yaƙe ce. A ranta ta ce, "Ina ma za mu samu wannan damar, da na fi kowa farin ciki, sai dai ya zan yi da wannan auren ƙarangiyar." Ganin ta sake lulawa ya jefa mata wani kallon tuhuma. Kale ya gyaran murya wanda haka ne ya dawo da ita cikin nutsuwarta. Wani murmushi ta ƙirƙiro ta yi kafin ta ce da shi, "Kada ka damu, insha Allahu biyar son za a yi." Tana gama faɗa ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta biyu. A lokacin shi kuma ya ƙura zanen jallallen da ke bayan hannunta ido. Yana jin wani maganaɗisu na fuskar shi. A zahirin gaskiya yana matuƙar son zanen ƙunshi, musamman idan ya gani a jikin farar fata. Sai dai kuma bai taɓa jin irin yanayin da yake ji idan ya ga ƙunshin a jikinta akan wata mace ba. Kusan wannan ne abu na farko da ya ja ra'ayinsa zuwa gare ta. Sai da ta sauke hannun sannan ya firgigit gida daga duniyar shauƙi. Ya kasa haƙuri sai da ya ce da ita, "Baby, wannan ƙunshin ya tafi da ni. Dole zan biya kuɗinsa." "La, ai ya ma fara wankewa, da ke tun na bikin Intisar ne." Ta faɗa tana haske shi da yaudararren murmushinta. Kuɗi masu ɗan dama ya zaro a aljihunsa, ya ajiye a hannun kujerar da take kai sannan ce, "Ni kuma fes na gan shi." Yau masu sauraro, ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda wannan turka-turka za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.